Shin nawa kake tunanin Pi Network zai fito idan an shiga open mainnet? Shin Pi Network zai kai ƙololuwan farashi da ake magana a kai na dala 314,000 ko akasin haka? So a cikin wannan bidiyon za mu yi magana akan Pi Network price prediction. Za mu yi amfani da wasu alƙaluma da suke na zahiri, sa'annan kuma za mu lissafa domin mu gane estimated prediction na Pi Network price. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. Sannan idan kai farkon shigowa wannan channel ne na Digital Hustle Hausa, ka danna like wa bidiyon nan, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da Pi da crypto airdrop za ka gani a notification ɗin wayarka. So idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. So a cryptocurrency space akwai formula da ake amfani da shi domin a iya gano price na token. Wannan formulan ita ce price is equals to market cap or market capitalization divided by the total supply. So wanda duka zan yi muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Ma'ana, farashi daidai yake da market capitalization. Shi market capitalization yakan ɗau darajar kamfani, kowane irin kamfani na cryptocurrency, daraja na ƙarfi na kuɗi da suke da shi. So sai kuma a raba shi bisa ga total supply, yawan adadin tokens ɗin, coins ɗin da ake da su da aka ƙirƙira. So tunda market cap shine ƙarfi na jigo da zai sa price na kowane irin token ya zama na ya fito da price mai kyau. So idan muka waiwaya za mu ga cewa a 100% na yawan adadin supply na Pi Network, kaso 80 daga ciki suna riƙe ne a wurin communities na mutane da suka yi mining. Only kaso 20 ne yake hannun developers, ko in ce team na Pi Network. So idan za ku lura kenan, za ku ga cewa team na Pi Network kaso 20 sun yi ƙaranci da su yi providing liquidity na adadin kuɗi da Pi Network zai fito a wannan farashin na dala 314,000. Sa'annan idan kun waiwaya ɓangaren communities da suka yi mining kaso 80, yawanci mutane idan an shiga open mainnet ma za su sai da Pi Network. Sa'annan tunda kuma gashi team ɗin ba su ba da dama wa external investors da kuma crypto projects exchange irin su Binance, Bybit da dai sauransu su zo su yi partnership su sa manyan kuɗaɗe a ciki ta yadda zai ƙara ƙarfin market capitalization ɗin, idan an yi dividing da wannan total supply ɗin, price ɗin ya fito da kyau. So zai yi wahala Pi Network ya fito a wannan farashi na dala 314,000 da ake magana. So predictable price na hankali wadda zai ɗauka shine za mu lissafa. So let's say a ce Pi Network yana da market capitalization for a maximum 1 billion USDT. So $1 billion za mu yi dividing by the total supply, wanda sun fitar da total supply ɗin a matsayin a 1 billion Pi. So idan muka yi dividing zai ba mu cewa kowane Pi Network ƙwalli ɗaya zai fito a farashi na $1. So wannan predictable price ne, wadda idan kuma aka samu akasin haka, market capitalization ɗin bai kai 1 billion ba, let's say a ce $200 million ko a ce $300 million, so probably Pi Network zai fito a irin 0.03 to $5. So wannan in a real sense, wannan a matakin da zai kama hankali kenan, shine price na Pi Network zai iya fitowa idan an shiga open mainnet, because da yawan mutane siyarwa za su yi, ba holding za su yi ko wani abu ba. Duk da cewa Pi Network suna ƙoƙarin suka kawo manhajoji kala daban-daban ta yadda za ka iya amfani da Pi, ana amfani da shi a cikin ƙasashe a ɓangaren exchange ko ɓangaren services. Zai zamo za ka iya siya kayayyaki online ko offline, ka yi shopping da Pi Network. Za a iya maka aiki ko irin aski ko wani aiki dai ka biya da Pi Network. So zai zamo well accepted globally, duk ko ina a duniya ana karɓansa as a medium of exchange. So wanda muna fatan haka. Sa'annan kuma muna fatan farashin nashin kuma ya yi sama-sama, ya fito da price mai kyau. So Nan dai muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon ya burge ka, ka danna mun like, sa'annan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto, airdrop, Pi Network da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.